Assalamu alaikum. Yau za mu ɗan tattauna hiranmu ne da jarumin Mai Ƙauye TV. Zai ɗan gabatar mana da kansa da adres da sunansa da dai shauran wasu abubuwa da abin da ya ɗan jawo ra'ayinsa har ya fara wannan harkar ta comedy.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro. Sunana Usman Tahir, wanda aka fi sani da USDY. Na kasance ɗaya daga cikin jaruman kamfanin Mai Ƙauye TV. An haife ni a ƙaramar hukumar Nasarawa, garin Kano, Kwanar Jabo, wanda na kasance ina haka comedy na a unguwar titin Badaru, ƙarshe layin gidan kallon lauya. Wannan shine.
To da Allah ko za ka ɗan iya faɗa mana abin da ya ɗan jawo ra'ayinka zuwa wannan harkar ta comedy?
Eh, wannan harka ta comedy gaskiya na daɗe ina ganin ta ina, domin na daɗe muna irin harkar ɗan guntun fim haka Jos, kuma sai Allah ya haɗa ni da darakta na, ana kira da suna Hassan. Ya kasance shi ma ya zo yana so ya ringa fitar da harkar comedy nan. Aka zauna da ni aka fitar da kamfanin Mai Ƙauye TV. Duk da dai na kasance ba ni kaɗai bane ba, ana yawan ganin fuskata, amma akwai wanda a kamfanin sun fi ni motsi, sun fi ni aiki, sun fi ni komai a ciki. Duk da dai kamar ba na faɗi sunansu ba, akwai darakta Hassan Jos, sannan kuma akwai wani yana na man na basi ɗan Najeriya, ya kasance kusan shine producer. Duk wani labari dai za ga shine akai, shi yake Zariya kamar bidiyo, saboda akwai wani wanda muke fitowa da shi yake makato, na kasance kusan kamar shine darakta na, tare da shi da wani dai abokin aiki na mun. Gaskiya su ne jigajigai a ciki. Jos, mu dai mun kasance jaruman biyu ne, daga ni sai wannan wanda kwamadin da ko gani ya fito a ɗan birni. Ko mu mun kasance a fito, amma gaskiya ba mu bane masu kamfanin, ko ma'aikata ne mu a ciki.
To yanzu kuma na ka sa wani kaya haka kamar lebura da wani glass, ko za ka iya faɗa mana dalilan haka?
Eh, to wannan kaya da na saka dai ya kasance yan kan lura harkar comedy ba kamar harkar fim bane ba da za a ce ka sa wannan kaya, gobe ka saka wannan kaya. Wannan harka ce wacce ake so ka tsayar da kaya guda ɗaya, zaka ba masoyanka dariya, da zaka burge su, abu ne da ake so ka burge su. Wannan shine dalilin da yasa nake sa wannan kaya, domin wannan kaya ma ba ma na same su ba gaskiya, kamfani ne suka bani shi, kamfanin Mai Ƙauye TV su suka fitar min da wannan kaya da dinga saka. Duk da sun ga yanayin acting ɗina zai kasance su dinga bani wannan kaya.
To amma na ga kamar ɗayan jarumin da kake magana akan cewa kuna tare da shi, wanda kuke wanda shi ma jarumi ne, kai ma jarumi ne, kuma kusan shi na ga bai tsayar da kaya guda ɗaya ba. Ko za ka iya gaya mana dalilin hakan, ko kuma ra'ayin shi ne shi hakan, mu sani ba?
Eh, gaskiya yanayin dai abin da ya saka tsaye da kaya, in dai ta ɓangaren a ce wai za a nuna acting ɗin kamar tsofaffi ne ko dai wani yanayin ƙauye dai, wannan ya fi ne na fi shi iya. Amma aka kasance acting ne wanda za a nuna kamar binni haka ƙarya, ko ya fito a matsayin ma'aikaci, wannan gaskiya fi ni ƙwarewa. To na dalilin da yasa kenan aka haɗa mu biyu. In aikin ya zo ta wannan ɓaran ne shi zai fito, in aikin ya zo ta wannan ɓaran. To yasa tun da ya kasance harkar kunni ce, shi ne kasance ba da tsayayyen kaya. Ta iya a kawo labari zai fito a ɗan sanda, ta iya a kawo labari zai fito a ɗan mai kuɗi, ta iya a kawo labari zai fito a ɗan alaji ko kuma ɗan ƙarya.
A danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode masoya.